Shugaban kamfanin Kannywood Exclusive, Isa Bawa Doro, ya bayyana dalilin da ya sa suka shirya wasan kwaikwayo mai suna Lu'ulu'u, wanda ya nuna muhimmancin ƙananan sana'o'i tare da nuna muhimmancin dogaro da kai domin kawar da tunanin mutane daga zaman kashe wando a cikin al'umma. Mashiryin shirin ya ce sun kalli yadda za su juyar da akalar fina-finan Hausa domin kallon wasu ɓangarori na al'umma kai tsaye, tare da sanar da su irin alfanu da muhimmancin da wasu abubuwa suke da shi wanda mutane ke da ƙarancin sani a cikinsa. Wasan Hausa na Lu'ulu'u ya kalli ɓangaren sana'ar gwangwan wanda aka fi sani da jari bola, tare da haskawa masu kallo irin alfanun da ke cikin ƙananan sana'o'i domin kore zargi da ɓata sunan sana'ar, kamar yadda mashiryin shirin Isa Bawa Doro ya shaida mana.
Shine muka nuna amfani na dogaro da kowace irin sana'a ce komin ƙanƙantarta. So kamar yadda muka faɗa, shiri ne wannan, shiri ne mai dogon zango. So amma sai muka fara da ɓangaren sana'ar gwangwan, ko kuma in ce jari bola, wanda muka ɗauko jarumin tun daga tura baro har ya kai matsayin da Allah ya sa ya yi babban kamfanin da ya ɗau shi ma ma'aikata aƙalla sun fi 5,000 aiki. So kusan za a iya cewa ana cikin wani lokaci wanda mutane, mutum ya raina ƙaramar sana'a, dole ya fi so idan ya gama sai ya samu aiki a gwamnatance ko kuma wani abu. So shi yasa muka shirya wannan fim domin an karar da mutane akan dogaro da kowace irin sana'a fa komin ƙanƙantarta.
Lu'ulu'u shiri ne mai dogon zango wanda zai ci gaba da nutsawa domin zaƙulo wasu abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma domin ganin an fahimtar da su muhimmancin ƙananan sana'o'i. A yayin taron ƙaddamar da shirin, guda cikin waɗanda suka bayar da umarnin shirin, Aminu Munir K. Eza, ya ce sun tsaya tare da kallon sana'ar har suka ɗauki salon bayar da umarnin na daban yadda masu kallo za su fahimta.
To, ina ka ce kai darakto ne, kai ƙashin bayan fim ne, don haka babu ƙalubalen da zaka fuskanta, tunda duk jarumin da aka kawo maka zaka iya modeling din shi daga abu mara kyau ya zama ya iya mai kyau, daga abu mai kyau ya zama ya iya gwada abu mara kyau. So shi darakto har kullum baya da ƙalubale a lokacin da yake so ya isar da wani sako, musamman idan an kawo mashi jaruman da zai yin aiki da su.
Ibrahim Bala, wanda shine ya rubuta labarin kuma ya tsara, ya ce samar da aikin yi a tsakanin al'umma ne ya ja hankalinsa wajen rubuta labarin ta wannan fuska.
Dangane da yadda sana'a ta burge ni, ta ƙawatar da ni, ta kuma taimaki ƙasa Najeriya ko kuma ce nahiyar Afirka. Musamman wannan karo da muke ciki da matasa ko in ce al'umma suke zaune a gida babu aiki, ka gama makaranta babu aikin yin, wannan harka ta sana'ar gwangwan ta taimaka gurin hana zaman banza da kuma abubuwan da ba su kamata ba.
Lawal Ibrahim, wanda aka fi sani da Bawan Mata, ya ce mafi ƙarancin shekaru da za a ɗauka ana nuna shirin ba zai gaza shekaru 3 ba.
Insha Allah fim ne mai dogon zango wanda akalla ba mu yanke mashi adadin shekarun da muke so mu yi muna nuna shi ba. Karanci in ma za a ce mu faɗa, to za mu faɗin shekara 3 ko kuma abin da ya sama da haka insha Allah. To kuma gurin mu akan shi shine, wato muna so mu wayar mu al'umma da kai akan ita wannan harka ta jari bola, mutane su gane ta su fahimce ta. Domin a lokutan baya wasu daga cikin abokan aikinmu, saboda su ma rashin fahimtar sana'ar da ba su yi ba, in aka ce su yi fim akan yan jari bola sai kaga sun nuno mutane barayi, wasu yan shaye-shaye. To duba da haka, mu kuma da yake muna da alaka da masu yin harkar, muna ganin ainihin abin da yake faruwa a cikin masana'antar, muka zo muka yi ƙoƙari domin shirya wannan gagarumin fim domin jama'a su fahimci ainihin harkar gayan take, domin harka ce ta ci gaba wata ta rage matasa aikin yi, ta kawo ci gaba a faɗin duniya ma ba Najeriya baki ɗaya.
Wasu daga cikin waɗanda suka taka rawa a cikin shirin sun yi jawabinsu kamar haka.
Wani abu ne aka zo min da shi lokacin da aka zo aka kawo min labarin, kafin ma a bani labarin, daraktan da producer sun fara kyankyasa min ga yanda labarin yake. To sai na kaguni ma a bani ma script din, wato labarin na karanta. So da na karanta kuma sai na ga abin da ma suke gaya min ya fi ma abin da suka gaya min, abin da na gani ya fi ma abin da suka gaya min. So gaskiya na ji daɗi da na samu kaina a cikin wannan matsayi na Awwal a cikin shirin Lu'ulu'u.
Yana da gaskiya da riƙon amana sosai, sana kuma shi kanshi baban manajan ya fi yarda da shi, ya fi aminta da shi, duk abin da za a yi ya fi son ya shiga ba.
Saboda tun daga wurin labarin shi da aka tura min shi, gaskiya na tabbatar da fim ɗin, in dai Allah ya amin, in dai Allah ya yarda, bijahi Rasulullahi, fim ɗin zai iya karɓuwa wurin mutane.
Sannan na taka rawar gani sosai saboda ganin cewa ga matsayin da muke so kan 'yarmu ta zauna akan wanda zai aure ta ya riƙe ta da mutunci da daraja. So daga ƙarshe ma dai har aka ɗan samu matsala, shi wancan da muke ganin dama kuma ba mutumin kirkin ba ne, ƙarshe haka ya zama.
Eh to, ya da kare dai ita wannan yarinya ni nike son ta, amma ita bata sona. Mahaifina kuma ya ma alƙawarin kuɗaɗe idan har na aure ta.
Kusan wannan shiri zan ce yana ɗaya daga cikin shirin da ya burge ni a cikin wannan masana'anta, musamman ganin irin yadda ta juya na harkar series, web series kenan wanda ake ɗorawa a YouTube.
Dauda Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, Ya ja hankalin 'yan kasuwa da su shiga cikin sana'ar domin taimakawa sana'o'insu da kuma 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood.
Na ji daɗi da Allah ya sa muka yi wani fim wanda zai ɗauki ɗan bola ya nuna maka wannan ɗan bola ne, wannan ɓarawo ne, wannan mai sana'a ne, wannan ba mai sana'a ba ne. Kuma su suka ba da goyon ba, suka ce wannan abun an yi dan su, kuma sun ji daɗi. To wannan zuwan namu nan gurin zai jawo abin da suka yi niyya su taimaki wannan yaron ko wannan masana'antar, su ƙara shigowa cikin mu, su ga ta ina su ƙara taimakawa. Mu kuma mu ƙara shiga cikin manya-manyan mu ga wace irin shawara za mu iya bayarwa.
A nasa ɓangaren, guda cikin shugabannin masu ƙarfi a arewacin Najeriya, Alhaji Sani Ya'u Jakara, ya ce sun gamsu da yadda aka nuna wa duniya muhimmancin sana'arsu, kuma za su ci gaba da bayar da gudunmawarsu domin ganin an ci gaba da faɗakar da masu kallo muhimmancin dogaro da kai.
Za mu ci gaba da bibiyar fim ɗin nan, kuma za mu ci gaba da tsayawa fim ɗin nan, kuma za mu ci gaba da safansaro akan harkar fim ɗin nan.
Shi ma Alhaji Shehu Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar masu sana'ar gwangwan ta arewacin Najeriya, ya ce shirin ya ɗauki hankalinsu duba ga irin ƙoƙarin da masu shirya su suka yi.
Mu kanmu abin ya ainihin ɗauki hankalinmu a kasancewar a su waɗannan masu wannan sana'a na wasan kwaikwayo, ko kuma in ce 'yan masana'antar Kannywood, da suka yi duba suka kalli wannan sana'a tamu, suka ɗauke ta suka saka ta a fefe domin su ainihin yi bita a kanta su kuma yaɗa wa mutane. Wato wani abu ne wanda ya faru sai ya zama su muke sana'ar, amma yadda suka fidda ita sai ya zama kamar mu ne da kanmu muka yi wannan aikin.
Taron ya samu halartar manyan 'yan masana'antar Kannywood da 'yan kasuwa na jihar Kano da wasu sassan jihohi, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. An kaddamar da shirin a ranar Litinin a Kano, kuma za a fara nuna shi a dandalin YouTube a tashar Kannywood Exclusive TV daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2022. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.